Yake aiki. Mun je akan wani a wani compound, gida ne na haya. Ga wancan da matarsa, ga wancan gida ne na ma'aikata. Ta ce mijina yana da motarsa gangariya lafiyayya sabuwa, yana fita ofis. Ta ce na ce masa kar ka yadda ka ɗauki mai wankin mota kana kashe kuɗinka. Ta ce gani? Ya ce a'a, da Allah ki bari, ga aikin. Ta ce wallahi zan iya, zan maka breakfast ɗinka, zan maka aikinka, zan maka za, kuma ni zan wanke mota, ba ni makulli kawai. Ta ce wallahi haka in na gama shirya mai abin karyawansa, yana bacci ni ina kicin. Kuma ko yaro ne ya kwala wani abu sai na kwale shi, in ce kai baka san babanka yana bacci ba, yaya za ka tayar min da shi? Ta ce yara ba sa wargi a inda mijina yake bacci, ba na bari. Ta ce in na gama haɗa masa kicin ɗinsa, abincinsa a kicin, sai in ɗauki bokiti na da abin morning fresh ɗina da duster ta wanke mota, in sauka da hijabi na da komai, in je in kunna famfo, in tara kumfa, in kama dirzan motar nan sai na wanke ta tas. Ta ce abin mamaki, wai matan ku Hausa Fulani su suke buɗe windo da labule suna leƙowa suna ta dariya, ya ga wata tana wanke motar mijinta, la ga wani abun kunya da ba gani ba. Ta ce malam, su ta mun dariya, su ta kaza, amma ni na san cewa duk gidan nan gaba ɗaya ba matar da mijinta yake santa irin yadda mijina yake so na. Ta ce wa kuma in ya zo zai taho, in riƙo jakarsa in rako shi, in buɗe masa mota kamar yadda ofis masinjansa yake buɗe mai. Ta ce wallahi idan ya yi kwana, ba na yin kwana, ina tsaye a ƙofar gidan nan na zira mai ido ina ta kallo, wani lokacin ma har da ɗan hawaye. To masoyi zai tafi, ai dole ta zubar da hawaye. Tsaya nan kina bubbuɗe baki ba ki san ma me ake yi ba, kya je ke wahala. Haka ake yi ake samun namiji. Namijin wannan zamani sai da hidima da siyasa. Ta ce sai ya tafi, in na ga yayi kwana sai in juya. A lokacin je ne wanka, ɗan abin da ya rage na abinci in cinye shi tas in ƙara, kuma in je in kwanciya ta ne bacci na huta. Zuwa dab da azar na tashi na ɗora abinci saboda in aika masa abincinsa ofis. Ta ce wani lokacin in ban samu ma mai zuwa ba sai dai ya ganni na kai da kaina. Kai, da mata sun gane yadda ake mallake namiji da ba su je gidan boka ba. Ai wata tana magana wai boka boka, na ce bokan banza, ga boka a hannunki kina shirme. Ai boka yana hannunki in dai maganan mallakan miji ne. Riƙe shi zaki gam, ki riƙe mai wuta, ki masa hidimar da wallahi in ya fita idonsa ba zai nuna masa wata mace ba, ke zai rinka gani kawai. Wani ya ce in na fito ni fa duk matan da nake gani ni fa bana ganin su. Ka san wa nake tunawa? Maman wance ta saye idan gaba ɗaya saboda hidima. Ai kin ga mijin yana tsalle-tsalle yana dube-dube, wai kina zaune ga kina yana duba waya yana abin nan, a ina da saura, ai bacci bai kama ki ba, ai zama bai kama ki ba, ai shiryawa ake da gaske ai. Yawwa, ki wannan irin wannan matar da na gaya miki mai ƙoƙari, uwar gida da ta aka auro mata amarya bayan shekara 25 ya mata amarya, ta ce wu ai bacci bai kama ni ba, zama bai kama ni ba, yanzu za a yi zaman aure ma. Ta yi gyara sosai, ta harhaɗa abubuwanta, yan ƙananan kaya da ƙananan mata suke siya. Ta ce wa bari in tafi kasuwa ka gani. Ta je ta kwaso kayanta, ta ce mu za a gaya wa, bari in zo masan gani ina zai kai kansa. Ta ci nasara, ta siyo turarurruka wa mijinta kala-kala. Yau ga mace tana neman wa mijinta turare a shago, ba fa wanda za ta shafa wa kanta ba, a'a namijin. Ta ce yana shigowa zan buga masa shi fa ƙanshi ya bi, in ce sannu da zuwa, sannu da zuwa ruhina. Wai ruhinta, ƙarya fa take yi, wai abin da ake nufi ruhi wai ranta wai. Amma wannan ƙaryar halattacciya ce.
Ƙwarai da gaske. Wallahi namiji in kina masa wannan, ko ifiriti ne shi, dole sai ya je yana son ki. Bari na shiru, na ga wata ta yi tagumi kamar an mata bishara da mutuwa. Ina jin na dan wargaza mata tunanin ne, gani take gaba ɗaya bata ma ɗauko hanya ba. Wallahi baki makara ba. Maza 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 maza, farka daga baccin nan, maza maza maza, miƙe, zauna ki gani. Namiji sai da hidima, yawwa, sai da hidima. Riƙe masa wuta, kina dab da shi. Me kake so? Kaza ne, kafin ya buɗe baki an kawo masa. Ƙwarai kuwa,